يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا wuni na tara daren 10 ga watan Ramadan, hijira manzon tsira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya dace da mu. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu da ibadunmu da addu'o'inmu. Allah samu daga cikin bayin da yake yantarwa a wannan wata mai albarka. Ci gaba da karatunmu wanda muka saba gabatarwa a kowace rana a kowane dare, muna dai cikin wannan sura mai albarka, suratul an'am, wanda mun yi aya ta sha nawa ne? To har mun kai 30 da wani abu? 33 yau za mu tashi da huɗu ko? Haka ne? To bismillah.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai tasliya, walaqad kuzzibat rusulun min qablik ya Muhammad, hakika an karyatar da manzannin da suka zo gabaninka. Kenan ba kai ne farkon annabin da Allah ya turo ba, ba kuma kai ne farkon annabin da aka turo shi zuwa ga al'umma wasu suka ce ba su yadda ba. Da aka fa sabaru ala ma kuzzibu, wayancan da suka gabace ka sun yi haƙuri akan abin da aka karyata su akai. Wa uzu, amma cutar da su nau'in cutarwa daban-daban, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu, inji Allah. Allah ka bar taimakonka. Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah, ba mai canza kalmar Allah. Wato Allah madaukakin sarki yana da alƙawari tsakanin shi da bayinsa. Idan suka yi mashi da'a da biyayya za su zauna cikin aminci. Idan suka ki bin abin da Allah ya ce sai karyata manzanni, Allah madaukakin sarki zai samar da azaba a kansu tun nan duniya. Wannan kalma ce ta Allah ba mai canza ta. Wanda suka bi Allah suna da aljanna, wanda suka sa'a ma Allah suna da azaba ranar tashin alkiyama, illa man rahimallah. Wannan kalma ce ta Allah ba mai canza ta. Allah ya alƙawarin ba da nasara ga mu'minai akan kafirai. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala mu'minina sabilan. Allah bai sanya wato wata nasara da galaba da rinjaye ga kafirai akan mu'minai ba har abadan. Wannan kalmar Allah ce, Allah madaukakin sarki baya canza ta. In kayi da kyau ka ga da kyau, idan ka buna naka ga mummuna. In ahsantum ahsantum li anfusikum.
In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha.
Ubangiji ta lati idan ku kyautata ma kun kyautatawa kanku ne. Wannan kalmar Allah ce ba mai canza ta. Wa in asatum falaha. Haka idan kuka munana to hallau dai sakamakon munin nan zai koma zuwa gare ku ne. Duka wani daga cikin lahu badala li kalimatillah, ba mai canza kalmar Allah. Da haka wajibi ne mutum yayi karatun ta da su, Ya aikata kyaukyawa dan ya gamu da mi da kyaukyawa. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Ubangiji ta'ala ta hakika mun zo maka ko an kawo maka wani daga cikin labarin manzannin da suka shure. Amma ka labarin Annabi Nuhu alaihi salam da irin yadda ya zauna cikin al'ummar ya shekara 950 yana da'awa, yana wa'azi wa a yarda da Allah shi kaɗai na abin bauta. Wannan ne fa ya gagara. Aka yi ta fama, ba a ce a yi sallah ko zakka ko azumi ba, akan la ilaha illallah shekara 950 yana wa'azi, amma ba su yarda ba, sai yan tsiraru kawai. Haka aka bibiyo bashi da sauran annabawa, irin annabi Hudu, mutanen Adawa, shi ma zo ya ta wa'azin, har ma ya ce masa idan ba su bi Allah ba Allah zai masa azaba. Suka ce man ashaddu minna quwwa.
وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة.
Suka ce man ashaddu minna quwwatan yahudu, waye yake da ƙarfin da yafi namu har zai mana azaba? Su ganin suke ba ma sama da su. Gara ma yanzu mutum yana ganin kila akwai wanda ya fi ƙarfi, su suka ce ma waye ma fi tsananin ƙarfi da musu azaba. Allah yake cewa ba sa ganin wanda shine ya halicce su huwa ashaddu min quwwa, shine mafi tsananin ƙarfi a kansu. Haka su ma Allah ya halakar da su da mahaukaciyar guguwa wanda aka soka musu kwana dare guda 7 da wuni 8, saba layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Ba sai ka da ba Allah ramma. Haka mutanen Annabi Salihu su ma aka aiko, duk irin nau'in da'awa yayi, suka ce a kawo aya, aka ka kuma suka karyata. Suka ce yaushe azaba? Yace to shikenan an ba ku kwana 3. Kaga su ma Allah madaukakin sarki ya sanya mala'ika da kamar tsawa. Duk dai waɗannan labarin da aka kama manzon Allah shine ake cewa annabi walaqad ja'aka min naba'il mursalina. Hakikan ya zo maka waɗansu kaɗan daga cikin labarin manzanni, irin yadda suka fafata tsakaninsu da al'ummarsu. Yasa ko yanzu idan ka tsare gaskiya kace za ka yi da'awar musulunci kuma da gaske, to ka shirya kalubalanta ga mutane. Bayan za a ce kowa da kai abin da kake kai daidai ne, a gurin wasu sai ka zamanto daban, a gurin wasu kuma ka zo mutumin kirki. Allah ba mu sabati akan aqida ingantacciya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala wani lokacin sai ka ga hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba ƙyale shi ake ba. Annabi yayi kwaɗayin al'umma gaba ɗaya su musulunta, yana kwaɗayin haka kuma yana son haka. Shi yasa idan aka ce ya ka ayar nan abin yana mai ciwo. Wani lokacin sai a ce ya ka ayar kuma shiru ne, sai shi ba shi yake da ayar ba, mai ayar shi ne Allah, shi kuma sai ya ga dama sai fa'ala lima yuridin. To shine Allah a nan Allah ya ga damuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Sai ya ce mishi wa in kana kabura alayka iraduhum, idan hal bijirewa da suka yi ya zamanto wani abu wanda ya maka girma a cikin zuciya kake cikin damuwa ko Allah mai girma kenan, wai dan gatan nashi kenan fa. To fa in tatata in kai kaga ka iya da kanka an tabtagiya nafaqan fil ardi, zaka iya nutso a ƙasa, aw sulaman fis sama, ko ka iya hawa sama, fatatiyahum bi ayatin, dan ka zo musu da wata aya da za su yi imani. To i kenan in kaga zaka iya zuwa ka kawo musu aya a ƙarƙashin ƙasa ko a sama dan su yi imani, to ka je ka yi ka kawo. Allah ya ce ya ma'aikin Allah ka saurara ka ji, walau sha Allah la jama'ahum alal huda. Shi Allah da ya so da ba sai kai wa'azi ba, da ya tattara mutanen duniya kowa ya dora shi akan daidai, amma sai kare wannan akan bata, wannan akan daidai, wannan tsaka tsakiya. Da haka Allah haka ya ga dama. Da haka sai Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fala takunanna minal jahilin, kar ka zama daga cikin waɗanda suke aiwatar da abin da yake na rashin sani. Kenan damuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da tsananin kwaɗayin musulunta su, shi yasa Allah ta'ala yake mai wannan raddin. In kaga rashin imanin su ya kai ga wani abu ne babba a gare ka na damuwa, ka iya zuwa haka musu ayar da za su yarda kai annabi ne, ko a ƙasa ko a sama, to je ka je kawo. Eh, ka sani cewa shiriwa tana hannun Allah ne, kuma inda ya so la jama'ahum ala hudala, sai tattara su akan hanyar daidai, akan shiriwa, kowa ya zamanto mutumin kirki, ba mai sa'a ma Allah. Da Allah ya so da haka zai.
Haka fala takunanna ya Muhammad min al-jahilin, kar ka zamanto daga cikin waɗanda suke aikata aikin jahilci, ma'ana aikin rashin sani. To aikin jahili shine me? Ka riƙa zaton wani abin da Allah bai yi shi ba, ka riƙa gaugawar abin da Allah bai gaggauta shi ba, ka riƙa neman tabbatuwar abin da bai tabbata ba daga Allah, ka riƙa baiwa kanka zabi. Wannan jahilci ne. Idan mutum yana da ilimi ne yaqini tsakanin shi da Ubangiji, zai sallama wa Allah rayuwar shi ne. Duk abin da Allah ya ga dama ya zartar a kanka, ka amshe shi da hannu biyu, kuma kullum kana neman Allah ya shirye da kai, kana neman Allah ma gamdakatar, kana neman Allah ya ma gafara, kana neman Allah ya ma jin kai. To haka sai rayuwarka ta ba akan daidai. Amma in dai kai karaya a cikin zuciyarka kaza kake so yi, in kaga bai yi ba kana damuwa, to yana daga cikin amalar jahilin kenan, ya daga cikin aikin jahilci. Ya kamata ka sallama wa Allah. Sai na Umar yake ta bai taba farin cikin wani abin farin ciki da ya same shi ba, bai taba damuwa da wani abin bakin ciki da ya same shi ba. Dan ya san sau da yawa zaka so wani abu, abin nan kuma shari ne a gare ka. Diya kuma zaka kyamaci wani abin da ya zo maka wanda yake abin na damuwa ne, kuma wannan shine alheri a gare ka. Malamai suka ce galibi ma alheri Allah yana ɓoye shi ƙarƙashin damuwa ne, sai mutum ya shiga wata matsala ta wani alheri yake zuwa. Kai ya ka ƙyale ka salim alin kullum, ai akwai matsala a dama baka yi ba, amma na dan kwankwasar ka wata rana sai ga kana irin hada idan ka barci, kana dawo da hankalinka wajen roƙon Allah ya taimake ka. Haka sai wannan roƙon ya tasiri har a gaba, ba wannan buƙatar kaɗai da ka roƙa ba. Annabi Yunus alayhi salam lokacin da ya shiga halin kaka na kai da halin damuwa, duk addu'o'in da yi Allah ya karɓa mishi ne dan addu'a da yanzu a saboda ada yana yi. Allah ya ce falawla annahu kana min musabbihin.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Ubangiji ta ce falawla annahu, lalle in ba dan shi Annabi Yunus ya kasance ba daga cikin masu yi mana tasbihi da addu'a da roƙonmu, halin da ya samu kan shikin nan talabisa fi badanihi ila yawmi ba'sun, da ya zauna a cikin kihin nan har tashin kiyama. Amma da yake ada yana roƙon Allah, ada yana tasbihi, ada yana addu'a, yanzu da shiga halin ga da da ya ce ya Allah, kalma uku kawai yayi, la ilaha illa anta, ɗaya kenan, subhanaka biyu, inni kuntu minaz zalimin. Shikenan Allah ta fasta jabda lahu, ba ya da ya wuridi mai yawa ba. Eh, wa najjaynahu min al-gham. Da ya ce la ilaha illa anta, ya tsarkake Allah, ya tabbatar da bauta Allah kada yake wa. Yace subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Sai ya gama da al-iqrar bi zamb, tabbatuwar shi mai laihi ne. Ya daga cikin hanyar samun karɓar addu'a ka nuna ma Allah kai mai laihi ne. Inni kuntu minaz zalimina, ya nuna cewa shi ya ɗauki kanshi mai laihi, Allah ne daga cikin masu. Sai Allah ya ce fasta jabda lahu, sai kuma karɓa masa. Wa najaynahu min al-gam, maka tsaratar shi daga cikin damuwan. Kai ka ce shi dan yana annabi ne ko? Sai Allah ce a lamarin ba haka yake. Wa kazalika nunjil mu'minin, haka muke tsaratar da duk wani mai imani inda zai kade ta Allah, zai tsarkake Allah, zai tabbatar da cewa shi mai laifi ne a wajen Allah, to babu shakka Allah ta'ala zai fitar da shi daga cikin wannan damuwa. Amma sai Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin, in ba dan ada yana yin tasbihi ba, in ba dan yana adda ada ba, to roƙon nashi ne yanzu ba zai mishi amfani ba, da ya zauna a cikin kifin nan halmi har tashin alkiyama. Amma da yake da yana yi, yanzu ɗauki abin misali a duniya, akwai wani Alhaji mai kuɗi wanda yake da hali, lokaci guda kawai bai san ka ba, ba su ɗiɗi ba sa da ya zo ka ce Alhaji ba ni miliyan guda kaiwa. Amma idan kana da alaƙar shi ta kud da kud, ko ya san inda miliyan kishi za ta fito, ya san waye da ya kai. Kaga in ka ce ba ni miliyan, sai ce miliyan 1 ta ishe ka, saboda ya san kana da kadara, ya san kana da gidaje, ya san kana da haja wanda yake buƙata. Sanin nan nashi da kai shi yasa zai amsa maka buƙatar ka kai tsaye. To bai yiwa kai ba ruwanka da addu'a, baka da alaka da Ubangiji ta kusa ko ta nesa, sai lokacin da ka shiga cikin wani hali kuma ka ce yanzu kake so Allah ya baka. Ta ya kai har za ka je Allah ka gaggauta, Allah za ka ce gaggauta, kai kake ikon shi ba. Ba Allah sai a cikin addu'a ka ce Allah gaggauta abu kaza, a shi ba mai dode. Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne, kuma yana magana da Allah darat, amma ya roki Allah, Allah ya ce mishi an karɓi roƙonka amma ta yi ka jira. Kada ujibar da'awatukuma fastaqima.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Kaga shi annabi ne, dan uwan shi Haruna annabi ne, annabi na addu'a, annabi na cewa amin, aka ce an karɓi addu'a amma su je su jira. Malamai suka ce ka san nawa ne jira? Shekara 40 wa.
Yanzu suke adda suke so buƙatar ta biya a halaka Fir'auna, aka ce an karɓa, amma dai zai su jira shekara 40 kuma yadda ta shiga. Ya Allah, zaka wa dole ka ce gaggauta kaiwa Allah ka gaggauta kaza. A'a, wallahi kuskure ne. Kai dai ka roke shi kawai buƙatar ka. In ya ga dama yayi yanzu, in ya ga dama kuma sai lokacin da ya shirya. Kuskure ne ka ce Allah ya gaggauta yin kaza. Allah ya ce ku je ku jira sai lokacin yayi. Gaugawa tana daga cikin hanyar marasa ilimi. Da haka wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kada ku bibi hanyar waɗanda ba san waye Allah ba. Wanda ya san Allah baya wa Allah dole. Lallashin Allah ake a lallabe shi ya yarda yayi, ba a tilasta mai subhanahu wataala. To da haka wannan shine abin da ya kamata kowane mumini ya zama. Ya zama kana bin ka'ida ta fuskar addu'a, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza. Wannan sai ga rayuwarka ta yi inganci a duniya kuma ka samu tsira gaban Allah na tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce mi?
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an taka mai birki cewa idan yana da damar da zai je ya ka aya da za a yi shi sama ko kasa ya je ya kawo. Kuma aka ce kada ya bi hanyar waɗanda suke ba su da ilimi, saboda Allah baya son garaje. Sai Allah ya bayyana mashi inna ma yastajibu alladina, lalle waɗanda suke amsa da'awarka ba kowa ba ne. Alladina yasma'una su ne masu saurare irin na fahimta. Wani ya zo ya saurare na izgili, ba abin da zai karar da shi daga cikin abin da ya karanta da shi. Wani kuma ya zo ya saurare dan ya ji ya amfani ya yi aiki da shi. To waɗannan su ne masu amsa da'awarka ya Rasulullah. Wal mauta yab'asuhumullah, lalle matattu Allah zai tayar da su. Ba matattu na gaba gari kowa ba, a Allah ya ambaci kafirai da suke musun za a tashi alkiyama a matsayin matattu, saboda duk mutumin da yake bai imani da Allah ba, to shi kenan wannan mutum da shi da matacce gangan jikin shi ba ya da bambanci da gawa. Yadda gawa ba za ta yi abin da zai amfane ta balle amfani wani, haka arne ba zai abin da zai amfane balle amfani wani. Haka Allah ambace su almauta a nan gurin. Allah ya ce ka tabbatar musu cewa ya ba'asuhum Allah, idan ma suna shakka tabbas ne Allah zai tayar da su a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce summa ilaihi yurja'un, sannan shi Ubangiji tabaraka wataala gare shi ne makoma take. Ko ka so ko ka kiya sai an kaka gaban Allah. Dole ka zo ka tsaya gaban Allah. Kuma la tazali qadam bani adam hatta sa'altuhu an arba'in ko amkansun, ba wani zai wanda zai iya daga kawace gaban Allah. In ka tsaya gaban Ubangijinka sai an tambaye ka abu guda huɗu zuwa biyar ka bai Allah amsa. Allah zai tambaye ka an shababika fa kaifa afaniha, kuriciyarka da me ka gare ta. Ana ce ma yaro ɗan ƙarami halaka ka ce maka matashi saurayi ko to mi kai a wannan tsakanin, sai kawo Allah bayani. In mai zuwa picnic ne sai ka yi bayani. Kana ɗaukan mata a moto a yi antuwa an sank a yi tabula'in gudu an ta yi gurmi gurin ɓanna, sai ka Allah bayani. Kai ƙuriciyarka ka ƙarar da ita ne a wajen neman ilimi, ilimi na sana'a da ilimi na addini, zuwa makaranta, ayyukan yi, abin da zai baka ci gaba duniya, duk zaka wa Allah bayani a sauƙaƙe. Kuma rana ce wanda gaskiya take amfani mai ita. Sai ka wa Allah bayani ƙuriciyarka gaba ɗaya. Eh, kalkala gina amu matasa ne ya kamata mu sheki ayan mu ko kuma bari mu yi qara'u. A zaka wa Allah bayani akan ya ka kare yarintarka gaba ɗaya su matakaka. Sannan duk abin da ka san ka sani a rayuwa ka ilmantu da shi, sai Allah ya tambaye ka fa ma za a mila bi ma'alima, ilimi da na baka me ka aikata, ilimin zamani wata irin gudunmuwa ka bai kanka, wata gudunmuwa ka bai al'ummarka, wata gudunmuwa ka bai ƙasarka da duniyar musulunci akan ilimin da aka baka na zamani. Yasa ta kowane ɓangare idan Allah ya baka ilimi, yi ƙoƙari ka taimaki addinin Allah a wannan ɓangaren naka. Kuma za ga kofofin taimakon addinin dan ka bai Allah hujja akan abin da Allah ya baka na sani ga abin da kai da shi na taimakon addinin Allah. Sai Allah ya tambaye ka fa ma za amila bi ma'alima, me ka aikata da duk abin da muka baka na sani, wata irin gudunmuwa ka baiwa addini a cikin ilimin da muka baka shi. Wa almalika, dukiyar da ka taba kashewa a rayuwarka wanda ka taba samun mallakarka tun daga biye ko yan firan har zuwa kuɗinka na ƙarshe wanda daga shi ba ƙara samun wani kuɗi naka ba, har ka kuma zuwa ga Allah, sai kawai Allah bayani wata hanya ka samu shi.
Ta ka san akwai bayani ko? Shi wani a hanyar tuwa-tuwa hakulle yake samun kuɗi shi. Da aka yi wani harka ne aka yi abin Nana, ka gani ko abin bai fito a fili dama. Eh, wani ɗan bizin da wata harka ce aka yi. Muka samu ɗan abin na ɗan waye na nima ɗan ba su ga ɗan shi kenan. Eh, ba bayani kenan a kumshe. To sai Allah ka bai bayani dalla dalla duk abin da ka samu na dukiya. Sata kai, yaudara kai, damfara kai, zalunci kai, a'a halaliyar ka ce ka nema, duk zaka wa Allah bayani. Wa bima anfaqta, sannan bayan kai bayanin ta hanyar da ka samu dukiyar, sai ka Allah bayanin ina ka kashe ta, ina ka sa ta. Saboda Allah ce kada ka almubazzaranci. Almubazzaranci ka san wasu sun ɗauke sai in makaɗa suna kiɗa ka je kana ɗaukan ɗaurin miliyon kana haka ko? To wannan almubazzaranci a biye ɗaya. Ɗan fura in ka sa ta a hanyar da Allah bai yarda ba ka zama almubazzari. Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Allah ce masu almubazzaranci sun zama ƴan uwan shedan. Ka kusa ranar kiyama ana neman ƴan uwan shedan aka same ka a cikin ai ka shiga uku. Ƴan uwan shedan. To duk mai almubazzaranci mai saka dukiyar shi hanyar da Allah bai yarda a saka dukiya ba. Ka je ka sha taba da dukiyarka, ko ka sha shisha, ko ka sha ƙwaya, ko ka sha turamol, ko ka sha duk abin da kai dai ka sani cewa Allah sai ka mishi bayani. Kuma almubazzaranci ne wannan. Duk abin da ka samu yi ƙoƙari ka sanya shi hanyar da Allah ya yarda a sanya. Wannan kaɗai zaka kuɓuta. Shine zaka wa Allah bayani wa fi ma aktasaba wa fi ma anfaqta. Ina ka samu dukiyar, sannan ina ka kashe ta. Da haka mu yi ƙoƙari mu tare da ansosi masu kwari, masu hujja gaban Allah ranar tashin alkiyama, dan idan baka bawa Allah hujja ba kai ka san ba za ka kai labari ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To shine Allah ta'ala ya ce lalle su waɗannan kafirai a matsayin matattu suke, kuma yi ba asuhumullah, Allah zai tare da su ranar tashin alkiyama. Summa ilaihi yurja'una, sannan gare shi ne makoma take subhanahu wataala. Ko kana kin Allah wata ran sai ka kanka gaban shi. Gara ma ka so shi tun da wuri. Wannan makiyin Allah ne, za ku gamu da Allah. Wallahi masoyin shi ma game da shi ba da makiyin shi. Kai ka san ai yana neman shi ruwa a jallo ko? To Allah ya kai mu sa'a. Sai Allah ta'ala ya ce
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ta'ala na ba labari dangane da mushrikai suka ce wa Annabi Muhammad, shine wa qalu, suka ce laula nuzila alaihi ayatun min rabbih, me yasa ba saukar masa ayoyi daga ubangijinsa ba wanda za su nuna alamar shi annabin Allah ne? Wadda fa ƙaryata shi ne ake so, duk kewaye kewaye ne ake, zagaye zagaye ne. Allah ta kulka gaya musu ya Muhammad, inna Allah qadirun, ai Allah mai iko ne ala an yunzila aya, akan ya saukar da kowace irin aya da suka buƙata. Sai dai akwai wanda sun gabata sun buƙata a kawo musu ayar, an kai ayar ba su imani ba. Shi yasa kenan babu amfanin kawa, dan in an kama za su yi irin wanda wancan suka yi ne. Sai dai Allah ya ce walakin na aka sarau, sai dai mafi yawan su la ya'lamuna, ba su san Allah shine mai iko akan kawo aya ba. Sai Allah ta'ala ya ce
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Haka ne.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Ubangiji ta'ala ya ce babu wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta da ke tafiya a ban kasa, alladhi yadubbul ardi, abin da ke bugon kasa yana tafiya, duk abin da ke iya tattaki akan kasa ya tafiya. Wala ta'irin yaturu bi janahihi, babu wani tsuntsun da ke hira, an san hira ko, yake zabura da fuka-fukan shi tashi sama. Idan ka kalle shi wata fasara zaka bashi? Illa umamun amsalukum, sai ka ɗauke shi shi ma wata al'umma ce kamar yadda kake kai dan adam al'umma. Dan adam al'umma ce daban, aljannu al'umma ne daban, tsuntsaye al'umma ne daban, awaki da tumaki da shanu su ma al'umma ne daban, hatta karnuka al'umma ne. Eh, annabi ne ya ce in ba dan kare al'umma ne daga cikin da ya sa an kace karnukan Madina gaba ɗaya, dan dai kala gari irin su. Daga haka ne shi mata al'umma ta kai irin shi. Kuma Allah yana da wata manufa a kansa.
A ga dai kusan bai da wani amfanin girki ko? Idan ka aje kare a gidanka, idan ba da dalili na shari'a ba, a cikin ibada ka kullun kashi 9 ake watsi da ita, ɗaya ne naka. Sakamakon ka riƙe kare ba don farauta ba, ba don ya ke cewa ba wani tsaro ba na musamman, haka kawai don ya riƙa mutane hamshi, don ka rubuta a jikin ƙauranka attention, a yi hankali akwai kare ko ha, to wallahi ka yi asara. Ba a kama kare a riƙe a gida, don shi kare dabba ce mai tsoratar da al'umma. A cikin mutane 10 7 duk suna tsoron kare, balla in ya hamshe zabur musu. Shi ku duk abin da zaka tusa fargaba da tsoro a cikin zukatan bayan Allah, Allah yana kyama da abu, sai yasa kare bai da amfani. Wata rana manzo Allah ce a shiga garin dukkan naka a kashe su, ya ce in ba dan ma al'umma ne da ya sa an kare su a duniya, alaihi salatu wasu. Amma shi ma kaga al'umma ne, annabi ya kira shi da mi al'umma. Yawa, da haka kenan kare Allah ya zarge shi guri diya cikin Alkur'ani. Dabba ce wanda take kaskantacciya, in ta hamil alaihi yalhaz aw tadruku yala, in ka bi shi da gudu ma zaka sada shi na mi shashsheka, kuma in ka ƙyale shi ma yana kwanta ido ma shashsheka yake. Duka Allah ya zarge shi ne. Ka gani? Amma da ka ga akwai kare mai daraja wanda Allah sai da ambace su huɗu a cikin Alkur'ani, karen Ashabul Kahfi, bayan ka ba alarma duk sun san shi sun karanta. Duk a cikin dabba ko mun kaskanta ta Allah ya ga dama sai mai sai ɗaukaka wata, ya ɗaukaka karen da ana karanta shi ana ambatan shi a cikin Alkur'ani har kiyama ta tsaya, kuma yana daga cikin karnuka za su ga aljanna. Karen Ashabul Kahfi mai ba shi wannan kima daraja? Saboda ya taimaki masu taimakon addini, ya raka waɗanda suka tafi akan tauhidi ne. Haka tauhidi ba karamar kima daraja ba ce. Wannan shine ya baci matsayi duk da kaskanta shi har Allah ya sa labarin shi a cikin Alkur'ani. Kalbuhun kalbuhun haso nawa? Haso huɗu aka ambata shi. Amma duk inda ka tarda wannan sunan kare a cikin Alkur'ani banda cikin Ashabul Kahfi, wala zargin shi ne ake. Wani misali ne aka yi na kaskance ko kuma zargi. Yawa, wannan shine kawai. To shi ma al'umma ne. Sai Allah ta'ala ce babu wata halitta da ke tafiya a ban kasa ko kuma wani tsuntsu da ke hira da fukafukan shi illa umamun amsalukum. Da ka gan shi shi ma al'umma ne kamar ka, yana ma Allah ibada, yana ma Allah tasbih da tahmid, yadda walakin la tafqahuna tasbihahum. Baka iya fahimtar me yake yi. In ka ji kwado yana kuka, ba aikin banza yake ba a cikin ruwa na kwa kwa, wallahi ibada ce yake. Da kai zakara yayi tsira, ibada ce yake. Duk wata halitta Allah da kake ganin ta akwai nau'in bauta da take ma Allah. Da ka kalle ta illa umamin amsalukum, ita ma wata al'umma ce mai matsayin kanta, mai zaman kanta, wanda Allah ya halitta dan mi? Dan ya nuna rububiyyar shi subhanahu wataala da Allah take shi. Da haka Allah ce ma faradna fil kitabi min shay, babu abin da muka yi sakaki kuma game da al'amarin wannan halitta din a cikin littafin mu, akwai su a cikin laifin mabuz. Ya za su rayu, me za su ci, me za su sha, shekara nawa da wata nawa da kwana nawa za su, dukkan su Allah bai manta da su. Barantana kai da adam da aka halicce ka da wata manufa. Su kawai an halicce su ma ne kila dan amfani da amfanarwa ga dan adam, kai kuma an halicce ka da dan ibada. To su kansu Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay, babu abin da muka rage a cikin ilimin yanda za su rayu da abin da za su yi a cikin littafin, yana nan a rubuce. Da haka Allah madaukakin sarki baya abin da babu dalili. Duk abin da ya gani yana da manufa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kai da kake ganin kamar ai abin haka nan kawai, wata halitta ya ganta ya rasa ma me yasa aka yi ta da irin kamar da suke da shi. To shi Allah yana da manufa akan ta, kai ne baka sani ba. Hatta kura da ya gani Allah ya yi shi da dalili. Sauro wannan mai damun ka yana ce zanka, Allah ya yi shi da wani dalili. In ba da kai dan me za a yi shi? Ya sama Allah ya kama misalin shi kamar suke ta ya za Allah na gaske ya riƙa kama misalin da sauro, me sauro kuma? Allah ta inna Allah la yasa menene la yasa ya dirba masalan.
إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Allah ya musu raddi ya ce Allah bai jin kunyar ya buga misali da sauro da abin da yake sama da shi. Amma a cikin misalin fa amal ladina amanu fa ya'lamun annahu al-haqu, masu imani sun san maganar gaskiya ce daga Ubangiji take. Amma kafare fa,
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا.
Amma kafirai za su riƙa cewa me Allah yake nufi da wannan misalin, ina gamin sauro kuma da maganar Allah, ko ma bala Ankabut, ina gamin tattau da misalin Allah. Ka san akwai wanda Allah ya kama misalin tattau ko gidan shi, Allah ya bayyana wannan rayuwar ta duniya kaman gidan gizo-gizo. Allah ma zai tuna.
الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wa inna awhana biyut. Yanzu Allah sai musulta masu shirka da Allah wanda suka ɗauki wani abu a matsayin Allah, zai iya musu wani abu a matsayin mi kaman ankabuti ta kaza baita tattau da yayi gida. Kafin ka yi wasu Allah cike wa inna auhar biyuti, in akwai wani gida mafi rauni a duniya, gidan wata halitta da za ta gidan kaza ne wannan, kuma ya fi kowane gida rauni, Allah ya ce labaitul ankabuti shine gidan tattau. Da Allah ka da ko baka yarda ba, gidan tattau yana maganin rana, yana maganin sanyi, iska ayan ta zo yana ba ta kariya, sai ba ta kariya. Wani buzuzu ma in yi shakon ka sai zo ya gaba da shi da gidan gaba ɗaya, sai dai ya dawo ya sake wani gida ne wanda baya ɓoye mai shi bai amfanin komi. Wa inna awhana biyuti la baitul Ankabut law kanu ya'lamun. Gida mafi rauni in akwai a duniya to shine gidan tattau inda kun sani. To sai Allah ya kwatanta masu rikon wani Allah a matsayin zai taimake su a matsayin kamar tattau da ya riki gidan shi. Bai hana ruwa ya buge shi, bai hana rana ta buge shi, bai hana iska ta bashi kashi, bai hana wani abu ma in ya zo ya yi gaba da shi da gidan gaba ɗaya. Amma da haka yana da amfani. Dan ko rauni kai injini yana zuba an ka ɗauko gidan tattau an ka daura shi kenan, sai ga jinin ya ɗauki. Akwai abubuwa da dama wanda ake shi saboda yana da sinadarai a ciki, wanda kuma ba masu cutarwa ba, masu amfani. Banda ɓangaren cutarwa akwai ɓangaren masu amfani. Dan Allah nuna maka duk abin da yake ba aikin baban gadi yake ba, duk abin da Allah akwai hikima a ciki, akwai aya kuma akwai manufa. Shi Allah bai yi abin haka nan ba kana zube. To da haka Allah ta'ala ya sa mu gane, wanda ya san Allah shi yake yarda da Allah. Duk wanda bai fahimci Allah ba, ko da ya ce maka yarda da Allah, kai dai aje dai akwai saura wallahi. Da haka Allah ce ma faradna fil kitabi min shay suma la rabbihim yusharun. Sannan gaba ɗayan halittun zuwa ga ubangijinsu za a tayar da su a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Gaskiya ne.
من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Ubangiji ta lati wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu inji Allah, summun sun kurmance ta hanyar jin abin da zai amfane su duniya da lahira, wa bukumun sun baibance ta hanyar a bakin su ka ji kalma ta fito ta gaskiya ba za ka taba ji ba. Me yasa? Saboda suna ƙaryata ayoyin Allah ne. Allah ce fi zulumat, suna cikin duhai, ga duhun jahilci, ga duhun kafirci, ga duhun shirka, ga duhun bid'a, ga rashin duhun rashin sanin Allah da manzon Allah. Fi zulumat ba iyaka da duhai. Allah ya ce man yasha illahu, duk wanda Allah ya so idluluhu sai ya batar da shi. Duk karatunka Allah in ya so sai ya batar da kai, duk iliminka Allah in ya so sai ya batar da kai. Duk wanda kuma Allah ya batar ba wanda ya sai shirye da shi a duniya. Wa man yasha yaj'alhu, wanda kuma Allah ya so ha sai ya sanya shi ala siratin mustaqim, akan tafarki madadaci, sunna sak bid'a sam. Wallahi Allah in ya so kawai sai ga da an yi bayani kana ganewa. Allah kawai duk abin da aka yi bayani alƙur'ani yake da ka nutsu. Wani kuma da an yi sai ya ji ka yanzu a ce kaza, to shikenan dai, amma to amma mi ya shiga shakka, ya shiga kokonto, saboda yana da rashin lafiya a cikin zuciya. Amma wanda Allah ya sofa ya ja'alhu ala siratin mustaqim, sai Allah ya tsora shi akan tafarki mai kekke wanda in ya bi shi har gidan aljanna. Allah ka dora mu akan tafarki madaidaici. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Yanzu Allah madaukakin sarki ya dawo kan su mushrikai waɗanda suke shirka ga Allah. Allah ce kulka gaya musu ya Muhammad alayka salatu wassalam, ara'aytum, shin ya kuke gani in atakum azabullah, idan azabar Allah ta zo muku, aw atatkum sa'atu, ko kuma tashin kiyama ya zo muku, da za a ce lokacin da Allah ya yanke muku na saukar da azaba ya zo, idan kuka ga kun samu kanku cikin wannan yanayin, a gairar lahi ta da'una, yanzu wannan Allah za ku kira? A'a, ai da an sha wahala kowa ga Allah yake koma.
Yanzu kuna cikin mota kuna tahiya san karanta ko san katurban, sai taya ta huta, wa za a kira? Ai kowa za ka je na Allah Allah. In Allah ya taimaka ba faɗi ba, direban ya ɗan yi nashi ƙoƙarin, Allah ya taimaki da za su ya ce ka wannan direban in ba dan tsohon direba ba ne da ya kama burki da ta kaga sai za mu fara da ta yi Allah fa da haka za a sai da je hutsari. Amma mai ya ce Allah ne kadai ya kare ba, sai ga an shiga kama kama kuma. Bale ma aka yi katari irin direban nan ne wanda ya liƙa hoton shehu a jikin. Ya ce an ce daman mota inda da hoton shehu, ka sa akwai wani shehu ko wanda hoton shi yake yawo a duniya. Wani gurin a ji a ba mutane sai karatiya wai maganin miyagu ne da tsautsayi. Da ya ga mutum da hoton shehu a ta shi akwai manawa wani a jikin motar shi a ta ya liƙa wai maganin tsautsayi ne, wani a ƙofar gidan shi. Su hala masallaci suke sawa. Shi da wata tsohuwa ba ta sani ba, ta kalla ta shi yanzu wannan wai in baya ce baya haƙuri, ta take wani ɗan takara ne. Yau kullum tana ganin fastakin shi a ko'ina a liƙe, kuma ba taɓa ji an ce shi ne shugaban ƙasa ba. Ta san bai kamata a riƙa liƙa hoto ba in ba takara ake ba. Ta ce wai shi wannan tsohon in baya ce baya haƙuri baya ga ya tsoha, aka ce ba ɗan siyasa ba ne, Shehu in yasu ne. Ka gani ko? Allah ya sauwaƙe. To da haka Allah yake tambayar waɗanda suke ɗaukan wani abu a matsayin zai ba su kariya irin kariya da Allah ke badawa. To shine Allah yake cewa ka ba su labari ko ku gaya mana da za a ce azabar Allah ta zo ko kuma tashin kiyama ko wani abu na azaba idan ya zo muku kwatsam, a gairin lahi ta da'una in kuntum sadiq, yanzu wani Allah za ku kira a nan? Da ku kira wani Allah ma inda gaske kuke. Haka da mutum ya sha wuya zaka je da wayo Allah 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 gyara kai, amma duk da haka akwai masu ya shehu ba. Wallahi ya kamata su shehun shi da Allah an allantar da shi a gare su kuma sun yarda. Ha Allah ya kare mu. Zaka da abin da ya zo Allah ake kira, ba a kiran shehu, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdulkadiri, ba a kiran Inyasi. Duk abin da ya zo maka sai ka kira Allah. Shine wanda in an kira shi yake amsawa. Allah ya kalubalanci duniya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, waye isa ya amsa kiran wanda ya shiga halin kaka na kai in ya kira shi waye? Waye kishi so kuma ya yaye mishi damuwar, akwai shi babu wanda bai yaye wa tashi da kanshi da kanshi ba zai yaye ta wani. Haka babu wani abin bauta tare da shi in ba shi ba subhanahu wataala. Allah ya ce bal
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah ya ce duk lokacin da ka shiga cikin wani hali ba wani ba ka kira ba, bal Allah ya ce ba haka abin yake ba, iyahu tad'un, shi kadai ake kira, iyahu, ba wani wanda ake kira tare da shi, ba wani dan Allah dan annabi, dan Allah kadai. Sannan in zaka kira wani kar ka gama shi ma da Allah, ka tsaya a wancan, dan da ka hada bin kai aikin banza, Allah zai barka da wancan. A cikin hadisul qudusi Allah ya ce ni mawadaci ne ga duk abin da aka hada da shi, duk wanda ya hada da wani zan bar shi da wanda ya hada da shi. Subhanahu wataala, iyyahu tad'un, shi kadai ne ake kira idan matsala ta zo. In an shiga matsala ba a kiran kowa sai Allah, ba a kiran Inyasi, ba a kiran Abdul Qadiri, ba a kiran Tijjani, barantana shehun garinku. Da ka shiga matsala Allah kadai zaka kira. Duk wanda ka kira to wallahi ka halaka, ba wanda zai iya kama ka ɗauki wallahi. Abdul Qadir yana cikin kabari, Tijjani yana kabari, Inyasi, wayannan su suke buƙata ma a gurinka, kila ka musu addu'a in musulmi ne ko Allah ya ji kansu. Amma ka sa a kaida yan ɗariƙun nan wasu shehu in yi mutu ba a ce Allah ya ji kanshi ko shi dina wai Allah ya ji kanshi, shi dina mushi gafara, Allah ya sauke. Amma akwai masu hankali a cikin su, Allah ya shirya da mu. Allah ya ce iyyahu tad'un, shi kadai ake kira idan an shiga cikin halin kakana kai. Ba kiran dango, ba kiran inna, ba kiran doguwa, ba kiran dutsen ina ake ce mishi ma wancan dutsen wanda wani je sace shi. Wani dutse ne mai matsayin Allah aka saba ne je sace shi a can wajen yammacin nan ko tunguma ko mine ne, na gani duk shirme ne.
Allah shi kadai ne idan ka shiga halin kakana yi zaka kira shi amsa maka. Duk wanda ka kira wallahi kai aikin baban giwa. Idan ka kira shi iyahu shi kadai, to fa ya kashe mata da oda ilahi, to zai yaye maka bala'in ko damuwa da ta sa ka kira shi akai. Shi kadai yake da wannan alhurma. Amma in sha'a ya ce in yaso, in ya ga dama sai ya ƙyale ka wallahi. Allah ya ƙyale ka. Balle in daman zunubin ka yayi yawa, in daman baka damu da shi ba. Da haka shi kadai ne in ka kira shi fa ya kashifu mata da una ilaihi, zai yaye maka bala'in da yasa kai kiran shi saboda shi. Amma sai ce in sha'a, in yaso. Dan ka san shi ba mai dole. Allah ba mai dole. Allah Allah ya komai sai ya ga dama. Bare ma akwai abubuwa da dama wanda idan al'umma tana kan shi, Allah ta'ala yana ƙyale su yake amsa musu addu'a. Daga cikin su akwai yawan zunubi. Idan zunubi ya maka yawa sai kai ta roƙo Allah, Allah bai karɓa. Daga cikin su akwai yanke zumunci. Idan baka zumunta wallahi zaka roki Allah, Allah ya karɓa. Kai ba kai ba, wanda suke tare da kai ba suke addu'a Allah bai karɓa. Annabi Musa yayi addu'a cikin al'ummar shi. Daga cikin al'ummar akwai Annabi Harun da sauran sahabbansa. Annabi Musa na addu'a suna cewa amin. Allah ya ce ba za mu karɓa ba ya Musa. Annabi Musa ce ya Rabbi, me yasa ba za ka amsa mana ba? Ka ce mu roƙe ka ka amsa. Ya ce a cikin nan naku akwai wanda ya yanke zumunta ya Musa. Ba za ka addu'a ku ba za ka karɓa ba tunda yana cikin ku. Musa alaihi salam ce Allah nuna mana shi in kore shi. Allah ce mun ba ma tonan asiri. Eh, ya dai kai wa'azi ya tuba. Annabi Musa ya wa'azi akan yanke zumunci sosai, sai wani dan yi duku duku ya sha kwana ya tashi. Ashe shi da dan wani ta ga musu ba ga maciji, ya je nemi gafara suka gyara ya dawo, sai Allah karɓa addu'a. Musa ya ce waye ya tashi a cikin ku? Wace ni ne. Me ya faru? Ce wallahi akwai dan uwana ne, wata yar matsala ta sa yanzu na je wa'azi, na je dai mun, ashe wa'azi na amfani ko? Na je mun shirya shi, to ai Allah ya karɓa addu'a mu. Ashe da ba ai haka ba muna cikin bala'i. Ashe yanke zumunta na daga cikin abin da ke hana addu'ar mutum ta karbu. Ya daga cikin abin da ke hana al'umma a ki karɓa addu'a ta su ga wani abu ba daidai ba ana yi, kowa ya ja bakin shi shiru a ce ai zamani ne. Rashin wa'azi a cikin al'umma yana sa Allah ya ƙyale kowa ya ci karɓa addu'a kuma ya turo bala'i. La ta'muruna bil ma'ruf ala tanhawunna 'anil munkar ala yushikana Allahu an yab'atha alaykum uquba thumma tad'uhu fala yustajaba lakum. Haka annabi ya ce ko ku tashi ku riƙa umarnin junanku da alheri, ku tashi ku yi tsayin daka ku hana junanku aikata mummunan aiki. Idan ba ku yi haka ba, iris annabi ya ce ya rage Allah ya turo bala'i a kanku, kuma kowa ya roki Allah kuma Allah ya ƙyale shi. Akwai abubuwa da dama wanda suke hanawa Ubangiji ta Allah ya ji karɓa addu'a ka. Saba ma uwaye. Uwayenka sun ce kar ka yi kaza, kai ka je kana, ko da sun ce kanan ganka gurin balo in ka je, ai daga nan ka faɗa da fandar. Dan abin da ka rena in dai ba saban Allah ba ne, uwayenka sun ce bari kawai ka bar shi. Saba ma uwaye yana sa mutum ya ta addu'a Allah ya karɓa mishi. Cin haram. Cin haram. Abin da ba halale ka ba ka riƙa ci. A wannan yana sawa in ka gama Allah maka wani abu kawai alhurma ce ta musulmi ka ci ba dan addu'a ka ba. Manzala ya ba da labarin wani mutum ya tsula safar ash'as akbar, yayi tsawon bulaguro, kansa yayi busu busu, gashi da hurhura, yana daga hannun shi yana ya rab ya rab. Annabi ce fa anna yustajaba lahu, ta ya Allah zai karɓa mishi? Wa ta'amuhu haram, abin da yake ci haram ne, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram ne, wa malbasuhu haram, tufafin jikin shi haram ne, wa guzziya bil haram, yana dan ƙarami ma baban shi ya ci da shi da haram. Fa anna yustajaba lahu. Annabi ta yaya Allah zai karɓa mishi? Yana daga cikin abin da yake hana Allah ya karɓa mutum addu'a shi. Mutum yana da mata tana mummunan aiki, ya ja bakin shi ya yi shiru ya ƙyale, ya zama addiyus alladhi yakiru sharru ala ahlihi, mutumin da ya san iyalin shi mutum ne na banza ce, kila tana fasikanci, kila tana yawon banza, kila tana duk abin da bai dace ba, ya san tana, sai ya ja bakin shi ya ƙyale ya yi shiru, dan yana mijin wa ku dai ku wace eh mijin banza. To tabbatar da babban laifi ga iyalinka, ka san suna yi, ka ja baki kai shiru, baka yi rinkuyin hana su ko sakin su ba, wallahi zaka roki Allah, Allah ya amsa. Ya daga cikin abin da ke hana Allah ya karɓa addu'ar mutane, a je a riƙa ɗaukan bashi a juna ba a rubuta. Wani in ka je neman bashi gurin shi, in ya ce to bari a neman rubuta, ka ce wani asiri zaka tona mu, dan na zo gurin naka bashi zaka ce sai an rubuta. Allah ne ya ce faka tubu a rubuta. Abubuwa da ya birjin ga sunan mun tsinduma a cikin su, shi zaka ce ganin sai a yi ta'adda alma yanzu shiru.
Da za mu gyara, wallahi da za mu samu ijaba da mun ce ya Allah, Allah zai ce bayi da mai kuke so. To Allah ya sa mu gyara abubuwan da yawa ne. Da haka muna fatan Ubangiji ta Allah ya ɗora mu akan daidai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Shine Allah ya ce shi kadai yake amsa roƙo in ya so, kuma shi kadai yake roƙo. Watan sauna masu shirku na kuna mancewa da abin da kuke shirka ga Allah idan kun shiga cikin halin gaga na kai. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin, hakikan mun aika zuwa ga al'ummomin da suka gabata, min qablika, gabanin zuwanka. Allah yana tasliya ne ga manzo Allah. Fa akazatuhum minane fa akazatuhum bil basa, mun kama su da albasa, tsananin talauci, wa dara, da kuma tsananin rashin lafiya. Akwai lokacin da in talauci yayi wa al'umma yawa da cututtuka, abin da ake so su koma su yi sa su gifari su gyara zulmin tsakaninsu da Allah. Allah ce mun ainihin aika waɗansu daga cikin annaba ila umamin qablika, zuwa ga al'ummar da suke gabace ka, amma rashin yarda da Allah, rashin imani ya sa mun kama su da tsananin talauci da tsananin rashin lafiya kala daban-daban. Ba don komai ba Allah ya kama su, la'allahum, dan su kaskantar da kansu wajen Allah. Kenan da an ga ana cikin halin kaka na kai, to koma ake wajen Allah a yi ta addu'a, a kaskantar da kai, a yi ta azifari, da masu kuɗi da masu iko da talakawan, kowa ya kaskantar da kai shi wajen Allah, a roki Allah. Wannan shine abin da Alkur'ani ya karanta da mu. Amma ɓangaren maguzanci fa, mun gani ba abin da ake a ƙasar lokacin da ai Allah ya sauke duk ƙasar Hausa, idan aka rasa ruwa ma fa sai ga an koma shirka. Mata su fita roƙon ruwa, su sa kayan maza. Kaga tun daga nan gurin sun aikata abin da Allah ya tsine musu. Allah ya tsine wa macen da ta kamar namiji, amma wai sai su yi shiga tsinuwar Allah kuma su je su roƙi Allah. Kuma haka sun ce da suka wata yadda suka zo da ruwa, dan Allah ya musu dalala. Za ga matar liman da shigar liman, matar baushi da shigar baushi, matar ɗan kasuwa da shigar ɗan kasuwa, matar ladan da shigar ladan, har da matar ɓarawo. Wannan an je wani gurin tana ɗaukan abu ana kwacewa. Wai duk kaskanta da kai na roƙon Allah ne. Kaga wannan maguzanci ne. Yanzu alhamdulillah da ɗan sauƙi, amma har yanzu fa ana yi fa. In an ga namiji kuma sai a kama shi da ƙarfi, sai ya ba da wani abu. Wai an fita roƙon Allah ne ya yi ruwa. To kaga wannan maguzanci ne. Abinda Allah ya ce idan aka jarrabe ku da talauci ko rashin ruwa ko rashin lahiya, to Allah ya kira la'allahum yatadarra'un, dan ku kaskantar da kanku zuwa gare shi. Allah ya ce falaula
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Yanzu Allah sai yake cewa mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin falaula iz ja'ahum ba'sna, me yasa su lokacin da bala'i ya zo tadarra'u, me yasa ba su kaskantar da kai ba? Me yasa ba su kaskantar da kansu ba? Walakin qasar qulubuhum. Allah ya ce sai dai kawai zukatansu ne suka bushe, sun kekashe. Wa zaina lahum shaytanu, shaytan kuma ya ƙawata musu ma kanu ya amalu da abin da suke aikata wani shirka ga Allah, shi yasa ba su koma zuwa ga Allah ba. Sai Allah ta'ala ta falamma nasu
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
To Allah yana wa al'umma ni'ima ta ɓangare guda biyu. Ɓangare guda bonus ne, saboda sun yi ayyukan alheri sai Allah ya sauka musu da albarka da alheri mai yawa, kowa ya shiga cikin ni'ima. Ta ɓangare guda kuma yana musu talala, iri da kake ragonka da layya, ka sayo shi a rame ka cika shi, ka yi ta sawa abin da yake so kana bashi ko, amma akwai ranar da kake jira, in ta zo kuma ranar ba zai kai labari ba. Haka ne, haka Allah ya kiya mutane, sai musu talala mai kaman saki, su ganin komi baja-baja kamar lahiya launin tsakaninsu da Ubangiji, sai faran da ya damke su nan ba za su kai labari ba. To shine Allah ce falan ma nasu, yayin da mutane suka manta da ma zikiru bihi, abin da aka musu galgadi na wa'azi da ake musu, sun yi aiki da shi. An ce su kula da sallah, ba sa kulawa da ita. Sabarcin amana suna ta yi, su ba da haƙƙin makwabtaka ba sa badawa, a bar tauye mudu ana ta tauyewa, a bar luwaɗi, a bar maɗago, a bar zinace zinace.
A bar cin amma duk mutane ana ta wa'azi amma sun manta suna ta wannan aikin da yake bai da kyau. Wannan kamar da mu ake ko? Duk da haka sai Allah ya ce fatahna alaihim abwaab kulli, duk da haka sai mu buɗe musu ƙohoyin arziki, ƙohoyin samu, komai ya riƙa tafiya daidai. La haula wala quwwata illa billah. Hatta idza farihu, sai lokacin da suka yi alfahari, suka yi farin ciki, suka ji daɗi bima utu da abin da muka ba su, su suna ganin sun ci bulus ko? Allah ya ce akadna hum bagtatan, sai mu kama su kwatsam. Fa idza hum mublisun, sai su waye gari ga su a cikin bala'i, an lulluɓe su da bala'i kala kala gaba da baya. Da haka wannan yana daga cikin sunnar Allah. Sau da yawa mutane akan ƙyale su istidraji ne, kamar ga ɗauki ƙasashen Turai inda iskanci ga shi kala kala suna yi, amma Allah ya ba su wadata. Duk istidraji ne, rushe su ba wahala bace. Yanzu ma ba sun wahala rushe ba. Da yawa daga cikin su suna cikin halin kakara kai, ba sa so a gane ne, dabara ce suke yi. Bashi ya musu yawa, harkokinsu sun tattauce, da haka yanzu riƙa ya za a yi yaƙi, su sai da makamai su samu kuɗi, ga sauran makamantan irin wannan abu da suke. Ina su je su fara da yaƙi su yi sata su samu man za su yi amfani da shi. Amma Allah ya musu istidraji ne, suna ganin kamar lahiya launin suke. Har ma mutum daga mahulki ya je Turai, wai gani kake inda daɗi yake can ne kawai. Su kuma suna saba ma Allah. Ƙungiyoyi na iskanci da sakaci duk sun tara su. Da haka Allah ya ɗauke ni'imarsa, ya musu istidraji, suna ganin kamar lahiya launi. Da haka Allah ce har sai lokacin da suka yi alfahari bi ma'utu da abin da muka ba su, akaznahum baktan, sai mu kama su kwatsam. Fa izahum mublisun, sai ka wayi gari ga sunan a cikin bala'i gaba da baya ba mafita. Da haka sai Allah ta faƙo ya dabar da qawmul ladina kazabu.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Da haka Allah ta faƙo ya dabar da qawmul ladina zalamu. Za mu karya lagon ko mu karya kashin bayan waɗanda suke azzalumai. Ya zamanto ba su da ta cewa da kuma su suke da faɗa aji. Ba su da tattalin arziki da su suke da shi. Ba su da ƙarfin mulki da su suke da shi. Allah ya ce za mu karya kashin bayan waɗanda suke azzalumai kamar yadda karya kashin bayan wasu. Allah ƙara karya su. Eh, suna ganin adijar kina ayyana sai su go. Wallahi diya Allah ya karya su. Yanzu sun san ba sai su ba. Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan nau'in yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin talakai. Idan ma mu gode mishi ba, ya gode ma kanshi da kanshi, kuma gode shi ta ishe shi subhanahu wataala. Da Allah ka samu daga cikin bayanka masu godiya. Abinda muka yi da Allah ka ba mu lada, kuskure mu Allah gafarta mana. Wa subhanakallahu bihamdika ashhadu.